Ƙungiyar manoma koko ta Najeriya ta bayyana damuwarta kan rashin samun tallafi ga masana'antar koko. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kebbe Tambuwal ya sanar da wani shiri mai ɓangarori da dama na tallafin harkokin ilimi, noma da taimakawa mata. Daga ƙetare kuwa, har-haren da ƙasar Rasha ke kai wa ƙasar Ukraine ya ci gaba da wato naƙasta harkokin noma a ƙasar. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da safiya. Sau da Idris Abdullahi mai harsashi ke tare da ku ta cikin labaran safe na yau Talata 12 ga watan Nuwamba shekarar 2024 daga Nahima Radio, alfaharin manoma, alfaharin mu baki ɗaya, mai yada shirye-shiryen ta kan mita 91.1 zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Ƙungiyar manoma koko ta Najeriya Roundtable Initiative ta bayyana damuwarta kan ƙarancin kuɗaɗe a cikin harkokin noman koko. A wata buɗaɗɗiyar wasiƙa mai ɗauke da sa hannun babban jami'in ƙungiyar da shugaban ƙungiyar na ƙasa wato Adebola Adekenye, manoman sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya bada fifiko wajen samar da kuɗaɗe ga ɓangarorin da ke da matuƙar muhimmanci ta ɓangaren samar da aikin yi da kuma kuɗin shigan gwamnati. Wasiƙar ta kuma ƙara da cewa fitar da kokon da ƙasar nan ke nomawa, wanda ya kai sama da kashi 42 na kuɗaɗe da ake samu a fannin fitar da kayan amfanin gona, abin a yaba ne da bijiro da sabbin hanyoyi da za a ƙara inganta noma ta ƙarfafa gwiwar manoman kokon. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kebbe da Tambuwal, Honorable Abdulsalam Dasuki, ya sanar da wani shiri mai ɓangarori da dama na tallafawa harkokin ilimi, noma da sana'o'in noma da mata ke ƙoƙarin yi. Abdulsalam Dasuki ya bayyana haka ne a yayin wani taro da aka gudanar a ɗakin taro na Lazis da ke garin Tambuwal a jihar Sokoto. An bayyana cewa wannan shirin zai yi laƙume kuɗaɗe kimanin sama da naira miliyan 27, kuma ya ƙunshi bayar da tallafin karatu ga ɗaliban jami'a guda 200 da samar da muhimman ayyukan yin wato aikin amfanin kayan ayyukan amfanin gona ga manoma da tallafin kuɗi ga ƙungiyoyin mata manoma a mazaɓar. Kazalika, shirin zai ƙarfafa dabarun noma ta hanyar raba ɗaruruwan injinonin ban ruwa da kuma wato ɗaruruwan buhunan taki ga mazaɓu 700, inda ya raba unguwanni 21 na mazaɓar Kebbe da kuma Tambuwal. Dasuki, wanda shi ne Santurakin Sokoto, ya jaddada aniyarsa ta ci gaba da tallafawa masu ƙananan sana'o'i da suka haɗa da manoma, 'yan kasuwa da masu sana'o'in hannu. Gwamnatin jihar Neja tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Harvesting Plus da Global Alliance for Improvement Nutrition sun kammala shirin karɓar baƙuncin baje kolin abinci mai gina jiki karo na 10 wanda zai gudana a cikin watan gobe a Minna, babbar birnin jihar Neja. Kwamishinan noma na jihar, Musa Salihu Bawa, ne ya bayyana haka lokacin da yake zantawa da manema labarai a ofishinsa da ke Minna, inda ya ce taron baje kolin karo na 10 ya yi alƙawarin haɗa wato gagarumin mahalarta daban-daban, tun daga masu tsara manufofi da masu bincike da manoma da masu sarrafa abinci, domin bayar da babban dama a fannin ƙere-ƙere, musayar ra'ayoyi, ilimi da magance sabbin ƙalubalen abinci mai gina jiki. Kwamishinan ya yi nuni da cewa baje kolin abinci mai gina jikin ya yi daidai da manufar gwamnatin jihar Neja ta bunƙasa harkar noma mai ɗorewa, yana mai tabbatar da cewa gwamnatin jihar ta himmatu wajen samar da yanayin tallafi da ake buƙata domin jawo musu wato domin jawo masu zuba jari a ɓangaren.
Ya ce babban burin shine a magance matsalar abinci mai gina jiki ta hanyar amfanin gona masu gina jiki irin su masara da samar da sinadarin bitamin A. To labaran na zuwar muku ne daga nan Himma Radio, alfarin manoma alfarin mu baki ɗaya, mai yada shirye-shiryen ta kan mita 91.1 zangon FM. Za kuma ku iya bibiyar mu ta adireshin mu na yanar gizo wato www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukan mu na sada zumunta a Facebook, TikTok, YouTube har ma da Instagram da Telegram a Himma Radio TV 91 FM Kano. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kashi na farko na labaran ya kammala, yanzu kuma kashi na biyu zai yi dora. Jami'ar Ilorin da ke jihar Kwara ta sanar da yin rijista tare da fitar da sabbin irin masara mai suna Ilomax 3 mai jure fari. Cikin wata sanarwa da jami'ar ta fitar a cikin sanarwar mako-mako a ranar Litinin, an bayyana cewa ana ɗaukar nau'in masaran don ƙara fitar da sabbin hanyoyin da zai taimaka wa jiki, wato wa jikin ɗan adam kenan. Sanarwar ta ce wani babban malami a sashen aikin gona, Dr. Folusha Bankole, ya gabatar da ƙudurin yin rijistar da kuma bayyana su a wajen taron karo na 38 na kwamitin fasahar amfanin gona na ƙasa haɗin gwiwar da cibiyar binciken halittu da kimiyya wanda ya gudana a baya-bayan nan. Dr. Bankole ya ce an samar da irin Ilomax 3 kuma an gwada shi tare da haɗin gwiwar masana kimiyya daga cibiyar noma ta ƙasa da ƙasa da ke Ibadan, jihar Oyo, da cibiyar nazarin aikin noma ta Zaria. Da take jawabi, shugaban tsangayar aikin gona Farfesa Oluyemisi Folowe ta bayyana jin daɗinta game da samar da wannan iri. Ta ce masu amfani da masara da kasuwancinta a yankin nahiyar Afirka sun amince da fitar da irin Ilomax na ɗaya da na biyu. Daga ƙetare kuwa, tun bayan da ƙasar Rasha ta ƙaddamar da gagarumin farmaki a ƙasar Ukraine, manoma ke kokawa bisa taɓarɓarewar sha'anin aikin gona. Haka zalika, an yi ƙiyasin cewa mutane aƙalla miliyan 30 na kwana da yunwa sakamakon lalacewar gonaki, wanda hakan ya jawo babban tasgaro ga tattalin arzikin ƙasar. Hukumar da ke kula da ayyukan gona ta ƙasar Ukraine ta yi ƙiyasin cewa a cikin watanni 8 na farkon yaƙin an tafka asara mai yawa ta kasuwanci da ta kai sama da dala biliyan 6. Baya ga mawuyacin halin da fannin kasuwancin amfanin gona na Ukraine ya shiga, inda aka samu kurkucewar lamura da kashi 23 cikin 100, lamarin da ya yi sanadiyyar karya tarihin ƙasar na zama kan gaba a fannin noma da samar da abinci a duniya. To da haka ne kuma labaran Himma na wannan lokaci ya kammala, sai dai kafin mai sallama ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa ƙungiyar manoma koko ta Najeriya ta bayyana damuwarta kan rashin samun tallafi ga masana'antar. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kebbe da Tambuwal ya sanar da wani shiri mai ɓangarori da dama na tallafin harkokin ilimi, noma da kuma tallafawa mata. Gwamnatin jihar Neja za ta shirya baje kolin abinci karo na 10 a wata mai zuwa a Minna, babban birnin jihar Neja. Daga ƙetare kuwa, kun ji cewa hare-haren da ƙasar Rasha ke kaiwa ƙasar Ukraine ya ci gaba da naƙasta harkokin noma a ƙasar.
Kada ku shafa, za ku iya bibiyar mu ta adireshinmu na yanar gizo wato www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta a Facebook, TikTok, YouTube har ma da Instagram da Telegram a Himma Radio TV 91 FM Kano. A madadin 'yan uwa abokan aiki na sashen labarai da suka tallafa wajen kammaluwar labaran, musamman Sumaya Abdullahi da Rukayya Sani Abdullahi. A shirin umarni editan da ya tace labaran, Sunusi Abdulrahman ɗan Talata Fage, kuma ya sada ni da ku ta shafukanmu na sada zumunta. Suna na Saudat Idris Abdullahi mai sashi da na karanto labaran nake cewa mai na lafiya.